Farko dai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A sunana Honorable Shehu Wadaji, dan amanan Jama'are, a mai bawa gwamna shawara musamman a ɓangaren harkar hajji. A na farko dai, bisa tambayoyinka ko ƙarin bayani da kake buƙata, wannan abubuwa ne duka a bayyane, ba wai abu ne a ɓoye ba. Ko ba mamaki wanda ke tafiya akan titi, in ka tsaye da shi ka ce ya akai kaza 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 kaza, saboda duk abubuwan da muke a bayyane suke. Alhamdulillah, na farko zan yi godiya ga Allah subhanahu wataala ya nuna mana, ya sa muka shaida ko muka zama ma shaidu abu, muka zama mun yi participate a cikin abu, particularly aikin hajji na bana 2025. Alhamdulillah, mun yi aikin hajji cikin nasara, cikin kwanciyar hankali, kuma cikin nutsuwa. Babban abin da zan fara magana shine da ka tambaya shine shirye-shiryen mu daga nan da muka fara yi da kafin a fara tafiya, da tafiyar da aka yi, kuma zama da aka yi a cikin dawowa cikin nasara. Na farko dai, kafin na ce komi, godiya ga Allah muke yi, saboda Allah shine ya guide din mu, ya ba mu nasara, ya ba mu basira, ya ba mu haɗin kai, ya ba mu ƙwazo da juriya da lafiyar da muka tsaya aka wannan abun da dai shi ko Allah. Hukumar alhazai ta jihar Bauchi, a wannan shekara aikin hajji da aka yi ta bana, gaskiya kowa za mu yi masa jinjina, daga manyan mu, daga kaina kan chairman na board, members na board, shi sakataren hukumar alhazai, da duk daraktoci da ma'aikata na tsakiya, ƙananan ma'aikata, da duk wanda yake da hannu a cikin wannan tsari na aikin hajji a bana. Gaskiya ni a matsayina na mai ba gwamna shawara, wanda ina cikin dumu-dumu a cikin shugabanni, na ga rawar da kowa ya taka, kuma rawar da kowa ya taka sai mu ce salbarka. Kuma ko da rana ɗaya, ko da rana ɗaya ban taɓa samun haufi ko wani ras lokacin da muke shirye shiryen aikin nan ba, saboda yadda daga kowa ya fito ya ba da haɗin kai a cikin hidimar nan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko dai, wannan nasarar ta bata ba mu same ta ba sai da amincewa da yarda da ba da goyon baya tabbaci na mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Daular Usmaniya. Shine ginshiki ƙashin bayan samun nasarar mu na wannan aikin hajji na bana a jihar Bauchi. Duk shirye-shiryen mu, shiri baya yiwuwa sai da support, sai da goyon baya da amincewa. To mai girma gwamna, abin da ya mana ba ƙaramin abu ya mana ba gaskiya. Tun da aka fara shirye-shiryen aikin hajji, ba dare ba rana, in muka je muka kwankwasa ƙofa da takarda ko wata buƙatar mu, ba ɓata lokaci za a yi mana. Bai taɓa tsayawa akan ba mu taɓa zuwa akan buƙatar mu mun ɓata lokaci bai biya mana buƙata ba. Allah shi ta fannin ba da damar aje a yi gudanar da ayyuka wanda ya kamata, ta fannin taimakawa, fannin sadarwa, a fannin goyon baya ko ba da tabbaci in abu ya taso ku je ku yi ba matsala, a san yadda za a bi duk irin wani abubuwan da ya guidance na zahiri, duk abin da muka je da shi ko na neman approval sai yi. Shi yasa ga aikin ya tafi ba wani matsala. So muna cikin haka ana shirye-shirye, muna samun goyon baya ta wajensa, ma'aikatan mu suna ba da haɗin kai. Aka zo tun abun ya ɗan nisa nisa ya fara zuwa har ya zo dab da dab. Su hukumar alhazai ta ƙasa, wato nan hakan kenan, sun zo da tsarin su, tsarin da su zo da shi suna ba da dama, su suke jadawalin yadda jirage za su fara tashi da jihohin da za su fara tashi. Sun sa Bauchi cikin na farko, suka sa Bauchi a farko. Alhamdulillah, mun amince za mu tafi. Duk shirye-shirye kafin lokacin an tsaya an yi. To gaskiya duka support da muka samu da wajen gwamna da ma'aikatan mu da aka zo aka haɗa tsaye shine wannan babban nasarar da muka samu. Allah ya taimake mu aka fara ɗaukar alhazan mu na farko. Mu alhazan Bauchi State mu muka fara shiga ƙasa mai tsarki a bana. Mun ni ne leading team na team da suka fara shiga ƙasa mai tsarki a bana, domin ran da muka sauka a Madina mu ne farkon alhazai daga Najeriya da muka sauka, jirgin mu ne na farko sauka shiga, an yi hira da mu, mun ba da bayani. Sannan haka garin Makka akwai bidiyo da na yi ran da muka fara shiga garin Makka. Akwai bana muka ta sun kawo hukumomi na Saudiya, sun kawo dokoki da ka'idoyi na aikin haji kan wani abu da ake kira nusuk. Wannan nusuk shine kamar permission na yin haji, ko dan kasa ne bana sai da aka bashi wannan permission din tukuna aikin haji, wato izini kenan. To abin da ya dada ba mu sha'awa, muna mun shiga aka harami a jikin mu, an kange gaba ɗaya babban masallacin Makka, wato harami wajen ɗakin Allah. Sai ta wani hanyoyi da ake bi da jami'an tsaro barkatai suna tsaro sosai, sai ka nuna wannan abin ka shiga. To su ina aka fara gani, mun tafi da ni da shugaban guide, wato Alhaji Shehu ya haifa mana, sakatare yanzu na ofishin gwamna a ɓangaren special duties, da kuma board member guda ɗaya, Alhaji Kani Dandija. Mu uku muka fara shiga Maka. Na nuna nusuk ɗin nan, Najeriya, Najeriya kawai suka fara murna, ah, welcome, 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 marhaban, marhaban, muka yi suka mana marhaba, suka ba mu dama muka wuce. Shi ne muna barin wannan wajen, yadda muka ga tsananin abun da yadda abun yake, shine muka yi na tsaya na bidiyo na nuna wa mutanen mu 'yan ƙasar mu to ga halin fa da ake cika da ai wasa, muka ji hankalin mutane. To wannan bidiyon ya taimaka, dan daga baya na ga wajen a taƙaice wajen mutum miliyan 4 da na sun yi wannan bidiyon, wanda ya taimaka sosai, kuma an ta kiran mu muna cin ana tambayar mu. To gaskiya wannan shawarin da muka ba mutane ya ba da gudunmawa sosai na ƙara shiri daga nan. To alhamdulillah, wannan yana cikin kaɗan daga cikin nasarori, wannan abin da ya ba mu gudunmawa muka samu nasarori daga shirye-shiryen tafiyar mu zuwa tafiya. Babban goyon baya daga wajen mai girma gwamna da kuma haɗin kan ma'aikata, sai kuma su alhazan gida da aka yi musu sun ansa, saboda an ta musu hudubobi, an ta musu nasihohi lokacin da ake musu bitoci. Kuma alhamdulillah sun ba da haɗin kai, sun ba da gudunmawa da duk ya kamata, an kira su akan lokaci sun hutu. Jadawali da aka yi ba samu akasi ba. Su jirage wanda aka yi magana da su kamar jirgin Max, wanda su ne bana suke jigilar ɗauke al'adar alhazanmu, masha Allah sun mana, sun ɗauka mana alhazai akan ƙa'ida da muka magana da su, yadda aka amince da su. Wajen dawa.
Amma da cikin Allah ba a samu akasi. Wannan ɓangaren shirye-shiryen mu kafin lokaci kenan da kuma yanayin tafiyar mu. Garin mu Makka ko kuma ƙasa mai tsarki Saudi Arabia gaba ɗaya. Zahiri abubuwa sun mutane bana sun ba mu, alhazan mu sun ba mu haɗin kai. Duk dokoki da aka tsara mana saboda yawan hudubobi da muka yi musu da duk motar ta shiga mu aka shiga da alhazan mu, kafin a sauka mota sai mun shiga musu bayani. Ni da kaina nake yin bayani duk ɗaya bayan ɗaya kowace mota ce. Duk alhajin da ya shiga sai da muka wasu wannan bayani da abin da doka da abin da Saudiya take so a yi, kada a yi kaza, kada a yi kaza, kaza ake so a yi, kaza ake so a yi. Duk sai da muka bi wannan muka faɗakar da mutane. To alhamdulillah alhazai sun ba mu haɗin kai, sun yi abin da ya kamata, an bi doka da oda, an bi ka'idodin ƙasar Saudiya. Wannan ita ce babbar nasara saboda ba mu samu wani cikas ba a wajen gudanar da aiki. Duk abin da ya kama a yi wajen ɓangaren masauki, wajen ɓangaren ciyarwa, wajen ɓangaren kula da harkar lafiya alhazai, hukumomin mu wato ma'aikatan mu da muka tafi da su a tsaye suke kan abu ba dare ba rana. Abin da ya kamata ko mun tsaka dare za ga ma'aikacin Alhaji ya zo da kuka za a tsaya a can ne a kula da shi. To wannan ba ƙaramin nasara muka samu. Sannan daga su mulukiya na can, wato hukumomi na can, an samu gudunmuwa da suka bayar, wato kamar ma'aikata da suka al'amur su, kamar masu mu'assasa, wato masu kula da harkokin mu na jihar. Gaskiya mutane masu kwazo sun ban mamakin da yadda suka ba mu haɗin kai, yadda ka san uwa ɗaya ba ɗaya aka haife mu da su da aka al'amur su. Wani ikon Allah, duk abin da ya taso ko mun tsaka dare sun ba mu dama mu kira su ko ka abin da muke so. Sun ba mu dama ba dare ba rana, duk abin da muke so a inda aka tsara ka'idodin aiki, idan ba mu gane ba za su mu tambaye su. Idan muna da wani tantama akan wani abu ko kuma akwai abin da shi wani duhu, mu kira su mu tambaye su. So wani abin ya ba mu nasara, sai ya ba mu damar samun nasara yadda ake tsammani. Haɗin kai daga wajen hukumomi, haɗin kai daga wajen alhazai, haɗin kai daga wajen jami'an da muka tafi da su. Mun haɗa kai saboda ba ma barin information, wato ba ma barin wani abu da ake so a sani a samu dan akasi ko gap. Duk information da ya zo mana da yake yana tawa daga sama ne zuwa ƙasa, to daga ya taho direct mu ko muke sake shi wurin duk wanda ya kamata. So wannan ya ba mu gudunmuwa, ya taimaka mana sosai wajen gudanar da aikin mu cikin nasara, cikin ikon Allah. An fita Arfa, an je an yi Arfa, an dawo lafiya. Ka'idodi na sufuri, wato harkar transportation ya tafi daidai, harkar abinci Arfa ya tafi daidai. Duk abin da ake tunani gaskiya wannan karan mu Allah ya taimake mu, Allah ya shirye al'amuran nan, Allah ya sa mun yi shi daidai, mun yi shi lafiya. Sai dan ƙananan kurakurai da ba a rasa irin na dan adam, wanda kuma wannan ajizanci ne na, amma dai iya mu da ma'aikatan mu da hukumomi da muka tafi da su, ya ba da gudunmuwa da ya kamata, masha Allah wannan abu. Bayan mun dawo daga Arfa.
Sai abin da nake so in ce dama sometime wani lokaci wajen tashin nan akan samu a shekarun baya sai kaga an ce jirgi zai zo gobe ƙarfe kaza, amma sai kaga an kai goben har ma an ƙara wasu kwanaki jirgin bai zo ba. A can ƙasa mai tsarkin hakan na faruwa, a nan gida ma Najeriya lokacin tashi hakan na faruwa. Ya aka yi bana kuka shawo kan wannan abin da wannan kamfani na Masiya ba a samu a wannan matsala din ba?
Wato banan tsarin ne gaba ɗaya tun daga hukumar NAHCON an riga an tsara abin tun da wuri, ba wai ya Bauchi ba ne kawai. Duk jiragen da aka ba su hakki na ɗaukar alhazai sun ya ƙoƙarin su ga sun bi wannan ka'idodin. Ƙasar Saudiyan ta daɗa ba da muhimmanci a ka'idar da aka rubuta na izinin sauka, izinin tashi, saboda haka duk jirgin da ya wasa shi ma san sauran. To gaskiya bana duka jiragen da aka aiki da su a Najeriya ba ma mu kaɗai ba ne, sun ya ƙoƙarin su wajen cika alƙawura da wajen bin ka'idodi da wajen bin aiki da lokaci yadda aka ba su damar tashi din daga nan da sauka daga can da kuma tasowa daga can zuwa dawowa daga nan. Wannan shine ka'ida ne kawai aka bi wannan karan. An samu abu mai kyau, dokar ta yi aiki sosai kuma sun yi compliant sosai.
Bara an samu matsala wajen maganan abinci a ƙasar Saudiya, an yi ta maganan cewa an ba da abincin da ko dai ba shi da kyau ko ingancinsa bai kai yadda ya kamata a ce ya kai ba. Wannan hakan ma shi biyo bayan ita hukumar aikin haji ta ƙasa ko ita gwamnatin tarayya ta ba da wasu kuɗi kusan biliyan 90 ta ce a mayarwa da maniyyata ko mahajjata wasu kuɗaɗe sakamakon ba su samu treatment inda ya kamata a ce sun samu a Saudiya ba. Bana ya abin ya kasance dangane da magana abinci?
Gaskiya magana abinci ai ka ji abin nan faɗa na ce bana dai ni dai na ga canji. Ko bana dai magana abinci gaskiya babu alhajin da zai kukan yunwa, babu alhajin da zai kukan abinci, domin har mamaki zaka yi za a kawo abinci mai kyau da naman kaza a ciki ko kuma naman saniya, wanda sai ga har an ki cin abincin an bar shi, ba wai dan bashi daɗi ba, dan kawai ya isa. Sai ƙarshe ƙarshen naman abincin an kawo shi alhazan namu in suka ɗauka sai ga kawai dan cika dan an saboda cikin ya cike an koshi. Gaskiya babu problem harkar abinci na bana, kuma ba mu kaɗai ba ne. Ai muna zuwa meeting muna ji a koke-koken da ake yi, bana babu wata jiha a ƙasar nan ce kukan abinci. Bisa meeting da muke a can da muka halarta da ko mu abin da muka gani namu na zahiri na jihar mu na Bauchi, babu kukan abinci. Duk wanda ya kukan abinci sai da ya dan ra'ayin kansa, amma ba wai dan ba bashi ba ko kuma dan ba a kawo yanda ya kamata bisa ka'ida. Gaskiya babu wannan bana.
Ya magana kiwon lafiya?
A kiwon lafiya alhamdulillah. Farkon zuwa ma dan samu ƙananan ƙananan challenges, amma wannan challenges din ba wani abu ne, an yi overcoming din su. Simply kafin hukumar NAHCON ta fara aiki gadan-gadan, mu muka tsaya da alazan da muka fara tafiya da su, wanda ya dan samu problem mu je a samu hukumar NAHCON din kafin su buɗe clinic din sosai. Amma daga baya su buɗe clinic ba wani matsala. Harkar lafiya bana gaskiya ta inganta sosai. Duk abin da baka tsammani bana ya canja harkar aikin hajji da shi ta Najeriya. Gaskiya an ba da gudunmawa sosai, kowa ya ba da gudunmawa.
Wani abu da ake gani cewa kaman ya kamata a ce an gyara shi a shekara mai zuwa shine kaman maganan masauki. Galibi ba a biyan kuɗin gidaje da ake sauka da wuri, shi yasa ake samun masaukin alhazai yake zama nesa da harami. So yaya abin ya kasance bana wajen maganan masaukin nan, tuna ana maganan cewa rashin shiri ne ya kawo ake samun gida nesa da harami? Akwai wani
Amma in kana bibiyar wannan abubuwan a kusan jihohi da yawa, ko kuma ba wai Najeriya ne kawai ba, kamar gunda muka zauna bana akwai wuraren da wasu 'yan wata ƙasa ma sun zauna. So wannan kusan ruwan dare ne abun. Kuma kamar na ga wani abu dan kwanakin nan, zaka ga babbar hukumar alhazai ta ƙasa ta da jadawalin abin da yadda za a fara hidimomin aikin hajji tun daga yanzu, kamar yadda kafin a nan kamar a Saudiya din ana dawa daga Arfa washe gari za su fidda timetable, wato jadawalin abin da za a yi kuma har baɗin Allah kai mu. Na ganin din ma kamar shi shugaban ya ɗau mataki, na ji suna bayanai akan maza maza a fara abin da wuri saboda a magance wannan matsalolin da ake kuki. Amma yanayin da ake samun kai ba wai kin yin abu ba ne, a yanayi ne ake tsintar kai a ciki. Wasu suna zuwa su kama wajajen nan tun bana kafin su bar wajen su. Yanzu kamar wasu ƙasashen yanzu za su je su kama gida, yanzu suna fita a gida za su iya kama gida kuma kafin su tafi. To kaga dole wannan gidan dama yana nan ya zauna mazaunin su. To kamar dai gaskiya na gani mun huɗu akwai matakai da aka ɗauka sosai hukuma ta ƙasa gaba ɗaya saboda adjust ko Allah ya samu da dawa.
Daga baya bayan nan an ga shi mai girma gwamna ya naɗa mai martaba sarkin Jama'are a matsayin Amirin Haji na jihar Bauchi. Kamar wace rawa ne zaka ce shi Amirin Haji na jihar Bauchi ya taka a wannan ƙasa ta Saudiya ko kuma amma aikin hajin bana gaba ɗaya?
Ai wato akwai abin da zaka yi mamaki bana. Mai martaba sarki a matsayinsa na Amirul Hajj na bana, sarkin Jama'are Alhaji Nuhu Muhammad Wabi, Ahmad Muhammad Wabi, bana shine jagoranci ya zama Amirul Hajj na bana. Sannan mataimakinsa aka samu shi kakakin majalisa da kuma membobi wanda suka shafi Grand Chief Joji, Grand Kadi da kwamishinoni guda biyu wanda ya shafi harkar addini da harkokin ƙananan hukumomi. So a taƙaice zan faɗa maka duk abin da muke yi mu ma'aikata field workers wanda muke nan wanda yake supervising, duk abin da muke yi da su muke yi. Babu meeting da muka je wanda ya shafi hukuma ba su je ba, babu shi. Babu wani abu da zai taso wanda aka yi ba da hannun su. Komi kullum a cikin meeting ake, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, an gama wannan ina za a shiga, daga wannan abun me za a yi. So gaskiya sun ba da haɗin kai kuma sun taka rawar gani. Ko mun tsakar dare muka kira su za su zo, me ake tafiya da shi, me ya faru, me ake so a yi. Gaskiya sun ba mu gudunmuwa da haɗin kai da ya kamata su yi. Sun nuna mana shugabanci, sun yi jagoranci na ƙwarai gaskiya. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Daga ƙarshen na airport da muka fara dawowa, duk yadda za mu dawo shi deputy speaker muke, da speaker muke tafiya, shi deputy Amir Alhaji. A matsayin sa na speaker, Allah ya kaddara mai martaba ya riga shi tahowa. Da ya taho muna tare da shi, shi deputy speaker wanda yake wakiltar Amir Alhaji team wanda ya jagorancin su bayan mai martaba ya taho. Duk jirgi da ya tashi shi muke tafiya airport a Jidda a shirya alhazai su tafi. Idan mu a yi ka'idodin za a bi yadda ya kamata, sai an tabbatar jirgi ya tashi muke barin tun daga jirgi na farko har na ƙarshe speaker da shi muka ce wannan. So sauran members ɗinsa kuma suna nan. So ni gaskiya ina ganin wannan karan aikin hajjin Allah ne blessing ɗin mu, Allah ne ya albarkaci abun sosai. Kusan kowa Allah Allah yake a hutuwa aikin yanda abun ya kasance, manyan mu da yaran mu.